Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni ya Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zauren mu na Zo Mu Zauna ya karɓi baƙuncin Honorable Abdulaziz Abubakar Kaka. Honorable, barka da zuwa.
Barkan ki dai, Hajiya Siya.
Kyan alƙawari da ya ce cikawa. Dama ana kama mana alƙawarin idan ka yi declare za ka zo ka gaya mana ya ake ciki. To, mun ga videos a ko'ina, mun ga jama'a.
Alhamdulillah.
Ya ake ciki?
To, kamar yadda na gaya miki dama, inda muka yanke shawarar za mu yi takarar, zan zo mu zauna. Zan zo mu zauna. So ranar last week, ran Thursday, mun je mun yi fara consultation da party, mun gaya musu su ba mu dama mu zagaya don mu yi consulting mutane, mu tattauna da mutane, mu zauna da mutane, mu ji me nasu ra'ayin, saboda an daɗe ana kiran mutane, suna ta kira kira akan mu zo mu yi takarar sosai, mu ji in a broader audience, mu ji me ra'ayinsu. Idan sun ce an gama, sai mu fito mu yi official declaration.
An gama. To, me suka ce?
Ita yanzu mun fara tattaunawa ne, kuma alhamdulillahi, reception has been very very massive kuma.
Yanzu kun kana so ka ce mun wannan abin da muka ganin ba ma declaration din ba ne kenan, consultation ne kawai?
A ba declaration bane, consultation ne.
Oh, akwai a gaba, akwai wani taron a gaba kenan.
Eh, to dole eh.
Wannan taron da kai, mun bibiye shi a shafukan sada zumunta, musamman X, wato Twitter. Mun ga yadda mutane suke faɗa ra'ayoyinsu, wasu suna tare da kai, wasu ba sa tare da kai. Kuma yadda dama ake, dama shi siyasa ya gaja ka, ba dole ba ne kowa ya fito ya ce yana yi da kai. To, har na ji wasu suna cewa wai kai dan waye da za ka fito ka ce za ka yi takara? Dama shi takara na siyasa sai baban wani wani ne tukuna yake yi, ko ya ake yin abin nan?
So duk yawanci wanda za ki ga suna zage-zagen, ko shi na kai din ba zai so suna yi ba. To mu kuma ma daga side namu ba za mu so ma muna zagi ba. So at the end of the day dai, wani da yawa in the past 2 days ko 3 days, wasu a lokacin suka fara ma sanin a ok, shi kakan nan ma a shi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. A kowane da tun ranar farko sun fara zagi, daga baya suka yi sassauci, kuma yanzu kuma sun fara promoting.
Baya.
Eh, bayan mu baya ba, sun zo sun gane ok, wane ne kisan baka san abu ba. So it depends, ba kowa ba ne yake embracing ɗin shi. Wani sai farko zai fara kushewa ne, daga baya zai bi da hankali. Wani kuma kawai in ya riga ya ja layi, sai ya fara, mai ake ce mishi da suna, shi kawai zai tsaya irin ba zai canja ba. Amma za ki ga yanzu ai for the past 2 days ko 3 ga abubuwan ya canja, conversations ya canja, babu wannan unnecessary Maganganun, eh, saboda yawanci da realize cewa ko ba daidai suke ba, ko kuma is not even worth it, because kai me yasa ka dan talaka ko dan civil servant ba za ka iya fitowa ka ce za ka nemi kujera ba?
Maganganu.
Me yasa za a yi tunanin cewa sai masu kuɗi ne kawai za su iya yi? Wasu kuma sun ce kuma ai muna so mu siya kujerar da kuɗi ne. Wasu kuma sun ce ba mu da kuɗin siyan kujerar. So kin ga kawai perception ne, kowa na yawa, amma dai Kowa na faɗan son ransa.
Ana faɗan abin da ya son ransa.
Amma kuma the good thing is mu matasa muna cikin siyasan nan, kuma muna so matasa su shiga da yawa, saboda idan an shiga ne, in ka iya za a gani, in baka iya ba za a gani. Idan mai sunan shi, idan kana kawai fence ko kana Twitter kana zage-zage, baka shigo an yi da kai ba, so idan ka je me za ka ce wa Allah? Amma idan ka zo ka shigo fili, an buga da kai, ka ba naka gudunmawan, an ce bai yi ba, sai ka ba da waje, shi ma wani ya zo ya gwada. So haka haka za ki ga har za mu zo mu samu.
Yanzu Honorable, baka ganin kamar mutane za su ce wannan damar da ka samu ka same ta kamar a sauƙaƙe ne, tunda kamar shi wanda yake kan da gwamnatin jihar Kaduna babu daidaito tsakaninsu?
Akwai daidaituwa mana tsakanin su. Ai, ɗan jam'iyya ne ai a sati yau dai, ban san zuwa gobe ba. So ai babu maganar sauƙi a siyasa. Mu mutane sun ce kaza, mun fito mu zo mu gwada, saboda abubuwan da muke yi ne, mu da bigger platform saboda mu kawo ci gaba ma al'ummar mu. So kuma it's not a do or die abu for us. Idan Allah ya yi, shine hanyar da za mu samu mu ci gaba da taimaka al'umma.
Allah ya bamu. Idan ba shi bane, in ba za mu iya taimaka al'umma da shi ba, ko ba za mu fi taimaka al'umma ta wani fanni daban, Allah ya bamu wannan fannin. So mu ba dole bane, bai zama mana tilas ba. So muna dai yi ne, kuma muna yi ne don mu samu mu kawo ci gaba ma al'ummar mu, don mu samu mu yi supporting President Bola Ahmed Tinubu da kuma shi gwamna Uba Sani.
A siyasa kowa yana da ubangida. Wane ne ubangidanka?
To, kin ga wannan maganar naki yana da it's broad. Saboda kin ga farko a siyasa na yi takarar zonal youth leader Northwest. Kuma daga nan muka zo mu samu ba, na zo na je muka zama chairman APC Stakeholders Forum. Muka zo muna party secretariat. So a party secretariat mun yi ta aiki da su women leader, su deputy women leader sosai, wanda muka yi su campaign. Then duk wani matashi da yake siyasan APC, inda ya kai matashi ne kuma kana ƙoƙari a national ko wani abu, so mostly kana kasan shi Tinubu ne. Ba wai don kawai shi yaron shugaban kasa ba, da irin support da gudunmawa da yake ma mutane. To daga nan kuma that's on the national level. Amma a Kaduna State, duk inda kake, inda kai kana dan jam'iyyar APC ne, kai ko kai dan jam'iyyar adawa ne, one way or the other, distinguished Senator Uba Sani shine jagoranka.
Ka je sun baka ansa tambayar nan ba ko, honorable?
Ah, to ina baki background ne. So you cannot just say Yau wane ne ubangidana, in the sense that saboda mutane da yawa, kowa, kin ga gwamna ya play role sosai, party sun yi play role sosai, shi Seyi Tinubu shi ma ya play role sosai.
Wane ne ubangidana?
To amma shi Tinubu, kin ga ba dan siyasa bane. So shi as a rayuwa, as a brother, as oga, as mentor, ya yi abubuwa sosai, kin ga wanda yake inspiring ɗinmu. To amma a siyasance yanzu haka mai gida, mai girma shugaba gwamna ne. Gwamnan mu shine uban gidanmu, saboda shi ne yake ba mu wannan, shine jagoran tafiyan da Kaduna. So basically muna kasan shi.
Convention mun kan ko ku yi zaɓe ba a convention?
Eh, mun yi amfani da method na consensus ne, wanda yawanci aka zauna aka ce to kowane state a bar mashi inda yake, aka yi adopting, kuma aka zo aka ce a to state ku ja mana mutanen da kuke so su yi fielding, sai kuma suka zauna tsakanin suka ce a to yawanci wanda suke kai kawai masu dawo, saboda ai sun yi ƙoƙari da su aka fara wannan, to kawai a yi ƙoƙari a karasa da su. So shi sa shiga it was not ba wani hayaniya, ba wani wanda house stage ya ce a'a, ba a yi mun kaza ba, a yi kaza ba. Komai an yi a cikin lumana, a cikin zaman lafiya, kin ga an yi. So it shows level of preparedness mu zuwa 2027. So kin ga mun gama abin mu kuma babu korafi da yawa. Yawanci committees ma irin kamar su wani election appeal, wani wa duk ba su aiki ba, saboda duk an riga an samu an solving wani abubuwan tun kafin a shiga.
Zauna an yi magana. To haka za a yi ma a zaɓen, haka za a yi ma primaries ɗin ko consensus za a yi?
Eh, wasu haka za a yi, wasu consensus za a yi, wasu kuma direct za a yi. To yawanci inda ake so ki a nuna ƙarfi ba yin direct, saboda bisa ana son masu jama'a. Kuma ita process ɗin democracy, idan ka zo ka ce baka yarda da wannan ba, za a ce to mu yi a yi direct. So ina ga wasu wajaje za ki ga an yi direct, wasu kuma za a yi consensus.
Naka kana ganin kamar wanne za a yi?
Wai a namu? Ban wallahu ya alam, sani ba, either direct ne ko consensus ne, kuma kowanne ne we are ready.
Allah ya kawo shi.
Allah ya kawo shi.
Honorable, akwai ƙorafe-ƙorafe. Kowa yana cewa wannan gwamnati bai kamata ta dawo ba. Magana ake ana ta ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe a san yadda za a yi wannan gwamnati kar ta dawo.
Yanzu suka keɓe kansu suka je wani waje suna sun su yaƙi gwamnatin, su ne suka kawo gwamnati. Haka aka yi a 2014, suka je gefe suka kawo gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari. To aka yi da su. Ya ƙare yau marigayi bai da rai, bayan shekara 2 kuma an ƙara fita yake an je a wannan ma da yake kai bai iya ba. Lalle lalle mu za mu zo mu ƙara kafa wani gwamnati. So haka za mu yi ta yi kenan. Sai a duba a ga wane ne, menene, what's the issue. Cikin dukkan wanda suke ci suna so su yi takarar, wane ne ya fito yanzu yake cewa in na koma ni zan mayar da subsidy ko zan mayar da kuɗin mai ya koma ₦200 ko 100? Babu.
Wane ne zai fito ya ce, ko wane ne ma yake fito yake ba da ma solution, ya ce an yi nan ba daidai ba, to ni ga abin da zan yi in gyara? Duka babu. So kawai kowa na cewa ba iya ba ne, ni zan zo in yi. To ta yaya, me za ka yi? What are you going to do different da akan abin da wannan bawan Allah yake? Duk abin da yake yana cikin what do you call it, action plan, wannan kamar manifesto da aka yi. Duka abubuwan nan da kike gani, maganan deregulation, cire subsidy, wannan LNG gas, abubuwan nan, security, what do you call, duka dai su kan makarantu, su NELFUND, su agricultural, wannan food security a wannan, duka suna ciki. So amma yasa aka ce mishi action plan is a plan, foundation ne for abubuwan da za su biyo baya. Lokacin da muka fara zama nan da kuma yi magana, lokacin kayan abinci ma dan talaka ba zai iya ci ba. An fara yin cin tafasa ko me suna abin nan an fara yi. Amma yanzu in the space of wannan period ne yanzu ke walla suka ji an ce miki kayan abinci ya hau.
Yau idan aka saka El-Rufai da Bola Ahmed Tinubu a ballot, baka ganin kamar El-Rufai zai ci?
President Bola Ahmed Tinubu yayin da yake kowane ne zai tsaya da shi akan ballot zai ci. Saboda kamar da na gaya miki, waye ne yake da alternative to waye ne yake kawo, waye za ka kawo abin da mai ku different.
Amma 'yan Najeriya sun iya sympathy voting ai. To aka ce ga El-Rufai ga
Ta ba zai mai takarar ai wannan ba, shugaban kasa ba.
Idan kuma kawai rana ɗaya an ɗauko shi an ce yau wannan shi ne.
To ai siyasa ba kawai ɗauko mutum rana ɗaya a zo a ce shi a ce shugaban ƙasa. Ai ba haka, you have to, sai ka ce kana so, sai ka yi aiki, sai ka sha wahala kafin ya kai wannan point din. So shi ba ya kawai rana ɗaya sai ka ce.
Bola Ahmed Tinubu rana ɗaya kawai aka ɗauko aka mana shi aiki yayi.
30 da wani abu yana aiki, shekara 30 da wani abu yana aiki. Sai da kin manta, sai da ya je ce Emi Lokan ce lokacin shi da ya buga, ya buga, ya buga, ya sha wahala kafin ya zo samu ya hau.
Yau a ce kai ne mai wakiltan Kaduna North, wani irin canji za ka kawo Kaduna North?
Eh, gaskiya kamar ga miki, abubuwan da muke kawai za mu ƙara expanding saboda mun samu platform. Kamar yanzu mun samu yara da yawa aiki, wanda yara 'yan uwanmu ne talakawa da ba su san za su iya zuwa Abuja ba, ko kila su da Abuja sai dai su zo su wuce ko wani abu, amma yau suna federal parastatals, wasu suna state parastatals, wasu suna sojoji, wasu suna police, wasu suna private entities ma, wasu suna su forest guards da duk irin wannan abubuwan. So wannan abubuwan muke so mu ƙara expanding. Don ne daga wannan shekarun to 5 years zuwa yanzu, mutane da yawa da yawa da Allah ya sa muka samu aiki. Shi muke so idan mun ƙara samun platform da za mu yi, za mu je buga mu ce kai alfarma ne muke so, kuma sai kayan mu mutanen mu saboda kaza kaza. Shine amfanin platform. Jari da muke ba mutane, muna so mu ƙara expanding ɗin shi, muga ya za mu iya yi ma mu dinga aligning ɗin shi da sama. Kin san ita kujerar majalisa ko ma na gwamnati, especially ma na majalisa, relationship ɗinka da saman ne zai sa ka fi dinga benefiting abu. Yau ana magana zaki, ana maganan su Betara, ana maganan su Abba Bichi, ana maganan su Jimmy Benson, ana su Faleke, duk ana saboda menene? Saboda relationship ɗinsu da sama ne. Shine za su iya zuwa a ba su samu kwamiti mai kyau ko su dinga lobbying abubuwa daga sauran mutane. Akwai members su kuma da kawai suna nan ne, basic abubuwan member da member yake da shi suke da shi. Za ki ga yawanci members sun yi titi titi, yawanci sun sa solar,